Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo kashi na 22. Shiru ne ina kallon wayar da na ji ya jefa min tambayar kuɗi. Ban gane Amatu ta bani kuɗi ba. Wani irin harara na watsa wayar, ina tambaye ka nake akan Amatu ta baka kuɗi? A'a, bata bani ba. To ka tambaye ta gaji, ka ce na bata kuɗi ta baka? Binta, dan Allah dan Annabi ki fito min a mutum. Na san da Amatu na tsallake ta na zo ina miki tambaya. Ki sani ban taɓa kiran ki na neme ki akan komai ba. Abin da ya saka kika ga na kira ki, ina so na ji daga wajen ki ne. Ban san wani kuɗi ke magana ba. Shin kuɗi kika bata ta bani? Hawaye na ja cuccuko min a ido. Na tafi tunani yadda na tafka hauka. Hasashe na ya zama gaskiya, Amatu bata bawa Hamud kuɗi ba. Amatu bata faɗa min saƙo na akan ya jira ni saboda shi ne wannan auren ba. Ya jira ni zan fito. Kin yi shiru Bintu, ina jinki. Kuka na rushe da shi tare da kashe wayar. Dan ji ne zuciya tana min wani irin zafi da cutar da Amatu ta min. Ina kallon kiran Amadu da ke ta shigowa, amma sai na kasa ɗagawa. Ta yadda zan fara bashi labarin yadda muka yi da Amatu kawai nake tunani. Yanzu labari yake so na bashi akan na ba Amatu kuɗi ta bashi. Labari yake so na bashi akan na ce mata ta faɗa masa saboda shi namiji na je na aure Alhaji Haya dan na samu masa kuɗin da za mu yi rayuwa da shi. Duk a baya da nake so ya san halin da nake ciki, duk bai bani dama ba. Sai da ya saka na je na samu Amatu na tura ta wajensa, ita kuma ta ci amana ta ta ha'ince ni. A ƙarshe ma sai auren ta yi bayan ya san kusanci na da ita. Ko da Amatu bata faɗa masa komai ba, bai kamata ya aure ta ba. Ganin kiran ba na ƙarewa ba ne, da alama idan ban faɗa masa ba ba zai daina kira na ba. Ji ne ke tamkar na share shi. Ji ne ke tamkar na share shi, duk da magiyar da na gina ta turo min ta text. Ba na so ya ji gaskiyar magana ya tunanin so nake ya dawo rayuwata. Hamud daga lokacin da ya aure Amatu ya rushe duk wani hope da nake da shi akan samunsa a matsayin mijina. Daga wayan ne na kara a kunne na, inda muryarsa ta ratso yadda, ki yi haƙuri Bintu, ki faɗa min kuɗin da yake magana. Bintu, na tafka kuskure wajen kasa ganewa, Allah ya kadarta ba aure a tsakanina da ki. Inda na rufe ido na bi son zuciyata, na aure Amatan da ban san wace ce ita ba. Abubuwa da dama na faruwa a yanzu da suka sa min tsoronta, da har nake bincike yanzu a kanta. A yanzu taimakon da zaki min shine kawai na ji daga wajenki. Amatu ta ce min wai akai na kika je kika yanke ta, wai kin mata gargaɗi akan ta rabu da ni. Zuciyata sam ta kasa bani akai na kuka yi wannan faɗan. Bintu, ina so ki faɗa min abin da Amatu ta miki dan Allah. Sannan wani kuɗi ke magana? A ranar da aka ɗaura ma aure da Amatu, da na je gidan ka kira ni dan ka min gargaɗi. Ban tambaye ka da kuɗi na kuma zaka aure Amatu ba? Hamadu shiru yayi ya tafi tunani inda ya saurin cewa na tuna Bintu. A lokacin ina kan jin zafin abin da kika min. A lokacin gani nake idan ki ya rufe imanin ki kawai kuɗi. Ko da kika min magana wallahi ban gane me kike nufi ba. Hamud, kafin na faɗa maka ina son ka san a baya ne tun ne abin da ne. A yanzu ba ina nufin idan na faɗa maka ina buƙatar ka dawo rayuwata ba ne. Hamud, tun da muka haɗu da kai har zuwa yau da nake maka magana, ƙaunarka ba ta taɓa raguwa a raina ba. A baya da nake ma magana ba na ƙaunar ka, na yi haka ne don ka nisance ni, ne aure na dawo gare ka. Binti, yanzu da akwai aure a kanki, ba na buƙatar na ji duk wannan magana daga bakinki. Kar ki fama min ciwon da kika ji min, da na san har na koma ga Allah ba zai taɓa warkewa ba. Idan kana ƙaunar mutum sai inda ƙarfin ka ya ƙare wajen ganin ka mallake shi. Idan kina ƙaunata ba za ki wuce ki je ki auri wani dan ba ni da kuɗi ba. Bintu, kalaman da zaki min yanzu ciwo za su ƙara saka min. Hamud, tambaya kamar nake so na baka labari. A yanzu ba ina so na wanke kaina ba ne a wajenka. Hamud, saboda kai na je ne auren da ne. Hamud, shekara 2 da gama makaranta na ka kasa fitowa ka aure ni. Iya kuɗi kawai ka kai gidanmu. Abin na matuƙar damuna. Ina ganin yadda kake faɗin tashi kanka samu kuɗin da zaka ƙarasa gidanka. Kafin ka ma haɗa lefen da zaka aure ni. Hamud, kullum nema kake baka samu ba. A lokacin sai nake tunanin ta yadda zan iya taimakon ka. Dan ban ga alamar zaka samu kuɗi ba. Shekara 5 ina tare da kai. A lokacin da duba na hanga, na ga babu ta inda zan iya samun kuɗin da zan taimaka ma. Kuma ni ba zan taɓa zuwa na wulaƙanta rayuwata don na nemi kuɗi ba. Sai na haɗu da ƙawata Titi, da na ɗan baka labarin ta ɗin nan. Ita ce ta fara kwaɗe ta min auren mai kuɗi na wucin gadi. Ta ce ina samun kuɗi sai na dawo gare ka. Na san rabuwata da kai zai yi matuƙar wahala. Sai na daure wajen nuna ma yanzu na canza ra'ayina, zan samu abin da nake so. Ba wai don hakan ba ne a zuciyata. Wallahi burina a lokacin da samu kuɗi na baka.
Yau da ina shirya da ita, da na kira ta na yi rikodin ɗin maganar mu kaji. Bintu, ta ya zaki wasa da zuciyata? Bintu, dan na jinkirta wajen samun kuɗi ba shi yake nufin ba zan samu kuɗin da za mu yi aure ba. Ke kan kin san faɗin tashin da nake a kanki. Akan me zaki ce zaki taimaka min? Ina nan ina renon soyayyaki, na gina rayuwata da ke da komai. Akan wai zaki je ki nema min kuɗi sai ki je ki fara auren wani kafin ki dawo gare ni? Bintu, ki duba maganar nan da kika min. Ta ya zaki wuce ki auri wani don ki samu kuɗin da za mu yi aure? Ba na so ki mai da ni baya, Bintu. Idan ina tunawa ji nake tamka a yanzu kika min. Ina namiji zaki je ki nemi kuɗin da zan aure ki? Zan gama wahalar renon soyayya ki, ki wuce ki auri wani, ki ce dan kina so ki samo min kuɗi? Hamud, ko na kashe wayata ne? Na ce a fusace, ina jin raina na ɓaci da maganganun da yake min. Duk da sai daga baya ni ma ne realizing haukan da ne da garajen tunani. Ina jin ki. Duk maganar da nake maka ba wai dan nauyin ke kaina ba ne, kamar yadda na faɗa ma. Abin da ya ɗan da matarka Amadu ka tambaye ni nake so na faɗa ma. Akan na samu maka kuɗin da za mu yi aure na aure Alhaji Yahaya. A ranar da Alhaji Yahaya ya fara bani 100,000, Hamud, ko biyar ban taɓa a ciki ba. Na samu wani Shafi'u mai gwanjo, na ce ya kawo maka wajen da kake gyaran mota. Dan na san a lokacin idan na fito na faɗa maka akan na samu mana kuɗi zan yi auren, ba za ka yadda ba. Kuma ba za ka taɓa karɓa kuɗin da zan baka ba. Hamud, kyautar kuɗin da ya fara bani, Shafi'u ya zo a wata farin mota, ba wani gyara a motarsa, ya baka kyautar kuɗin. Idan har za ka iya tunawa Hamud, ni ce na bashi kuɗin ya baka. Hamud, bidiyo ya maka a ɓoye ya nuna min yadda ka ringa masa godiya kana murna. Hamud, farin cikin da ka shiga a lokacin ya saka na ƙara ɗaura ɗamar auren Alhaji Yahaya don na samu maka kuɗi. Ban taɓa ƙaunar Alhaji Yahaya ba. Duk wulaƙancin nan da nake maka ni kaɗai na san ciwon da nake ji. Na sha na haƙura kawai da kuɗin da nake so na samu ma. Sai na ji gwara na daure ɗin wajen samo ma kuɗin. A ranar da na zo gareji wajenka na same ku biyu. Hamud, na zo ne na faɗa maka dalilin da ya saka zan yi aure. Sai ka ƙi saurara ta. Haka na haƙura da tunanin ƙila a gaba za ka saurare ni. Idan ka san dalilin da ya saka na zaɓi auren Alhaji Yahaya a kanka. I did it for both of us. A ƙaramin tunani na abin da nake yi ɗin daidai ne. Duk ta inda zan sami ka na ma magana na maka bayani. Hamud, baka bani dama ba. Kai ma ka sani. Naira 5 ban cire irin kuɗin da Alhaji Yahaya ya ringa bani ba. Dan na ringa tarawa. Har sai da na ga ya kai miliyan 17, Hamud. Na ɗauki ATM ɗina da PIN number ɗin na bawa Ahmadu ta baka. A ranar da za a kai ni gidan Alhaji Yahaya, na ce ta faɗa ma saboda kai na je na yi auren nan. Ka jira na zan dawo gare ka. Ka yi amfani da kuɗin wajen siya mana gida ko da ƙarami ne. Ko ka ƙarasa gina gidanka. Ka ja jari da saura. Amadu ta ma alƙawarin za ta faɗa ma. Idan baka manta ba, sati 2 ne a tsakanin aurena da ita. Har aka kai ni gidan Alhaji Yahaya zuba ido nake na ga ka min magana ko ta WhatsApp ne, tunda ban canza lamba ba. Sai na ga baka mun magana ba. Sai da aka kwana 2 na kira Amadu na tambaye ta, ta baka kuɗin kuwa ka karɓa? Ta bani amsa da ta baka ATM ɗin ka kwashe kuɗin. An na duba an kwashe duka kuɗin. A lokacin sai na ji sanyi a zuciyata. Na yi tunanin zaka jira tun da yanzu ka san dalilin da ya sa ni ya aure. Sai na ce mata na ga baka yi unblocking ɗina ba. Sai ta ce min wai ka ce saboda auren da ke kaina. Ba ka so mu ringa magana, ko shekara nawa zan yi kana nan kana jira na. Hamud, abin da zai biyo baya sai ji ne ana shelanta ɗaurin aurenka da Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu, me hana ki min magana da kanki? Me suka saki turo min Ahmadu? Baka saurare ni ba Hamud. Ko gani na baka so kai, ya kake so ne da raina? Bintu, ya zaki min haka? Ta ya zaki je ki auren kuɗi saboda ni? Bintu, zama ne ba za ki iya da ni da talauci ba? Da zaki je ki auri wani ki samu kuɗin da zan aure ki? Bintu, ko duniya Alhaji ya baki, ke ma kin san ba zan taɓa karɓa ba. Bintu, ƙaunar da nake miki tafi ƙarfin ko me zaki bani. Kana ƙauna ta ka wuce ka je ka auri ƙawata aminiya ta? Bintu, zafin abin da kika yi min ya saka na aure Ahmadu. A lokacin so nake ki ji irin raɗaɗin da na ji da kika juya min baya. Bintu, me suka saki min haka? Akan me zaki je ki aure dan ki nemo min kuɗi? Bintu, kin san halin da na shiga? Kin san irin sleepless night ɗin da kika sani? Ya riga da ya wuce yanzu. We are not meant for each other. Yanzu Bintu, dama kice kika tura wannan bawan Allah ya bani 100,000? Yanzu dama kuɗin da Amadu ke amfani da su ne kika ce ta bawa? Hawaye na share ina jin wani ɗaci a makoshina da na je da muryarsa ke rawa. Ban so ne kuka. Amma bakin cikin duk wannan halin da na shiga, Hamadu bai ma san na yi ba. Ya saka na fashe da kukan ƙasa-ƙasa yadda su mama ba za su jiyo na ba. Na ci gaba da magana ina, haka ne, ni na turo ma Shafi'u akan ya baka 100,000. Miliyan 17 biyar ban cire a cike ba, na ba Ahmad akan ta baka kai amfani da su. Bintu, me suka bikin message da wani layin kin faɗa min ba? Ta zan san saboda ni kika wuce kika je kika aure mai kuɗi don ki sama min kuɗi?
Binta, ina kika taɓa jin an yi haka? Ina nan ina kai ƙararki wajen Allah, ina nan riƙe da ke a raina. Family na duk baƙin ki suke gani saboda halin da kika jefa ni a ciki. Binta, ta zan san duk saboda ni kika shiga wannan halin? Ban faɗa ma yanzu dan na dawo da kai rayuwata ko wani abu ba. Dalilin da ya saka na je gidanka ne faɗa da Amatu ka tambaye ni ina kan baka labari dai. Daga baya na gano Amatu bata baka kuɗin ba. Dan na san da ta baka, da ko yaya zaka iya nuna min. Tunda kuɗin da na bayar ta baka suna da yawa. Kuɗin bai min ciwo tamkar yadda aurenta da kai yi min ciwo ba. Wanda zafin aurenta da kai yi saka na kasa kontrolin kaina har sai da Alhaji Haya ya gane. A time ɗin kawai so nake na je gidansu tunda ta riƙe min kuɗin da na ce ta baka. Duk da a lokacin ma ban tabbata ka karɓa ko baka karɓa ba, ko kwanto nake yi. Alhaji Haya sai bai bani daman nan ba. Inda ya ce min ya san akan auren da kai ne na haukace masa. Ya san saboda na sama maka kuɗi na aure sa. Ya san duk wani plan ɗina daga lokacin ya hau gana min azaba ko fita baya fari na ne. Duk sai na kawo zargin kotu ta ce ƙawata ta tuna min asiri a wajensa. Zaman bai daɗi ba. Na kasa ci gaba da zama da shi, na dawo gida akan ya sauwaƙe ma. Inda ya ce min sai dai na zauna da aurensa a kaina. Sai da na koma gidanmu na gane ina da juna biyu. A nan nasarar bune a tsakaninmu shi ya saka na aure shi. Sai na fara neman sa akan na faɗa masa cikin da nake da shi. Dan bai san ina da ciki ba a lokacin da na bar gida. Har ciki na ya girma bayan da labarin Alhaji Yaya, sai kwanaki na samu lambarsa, na faɗa masa cikin da ke jikina. Maganar da ya min shine wai ba cikinsa ba ne, cikin ka ne. A lokacin ne na fahimci ashe Amadu ce ta je ta faɗa masa saboda kai na aure shi. Kai nake son na sama wa kuɗi. Amadu da ta tona min asiri a wajensa, bata tsaya iya nan ba, sai da ta min sharwai ina zuwa wajenka. Inda Alhaji Yaya ya sheganta cikin jikina. A duk abin da ta min wannan ya fi kowanne yi min ciwo. Hakan ne ya saka na kasa dannewa na je gidanka muka yi wannan faɗan da ita. Ka ji abin da Amadu da min. Hamud Salati kawai yake yi ƙasa-ƙasa yana jin wani irin azaban nauyi a kirjinsa saboda tausayin Bintu da ya ji ya rufe shi. Cikin wani irin rawar murya yake, "Bintu, yanzu da aka yi na kika shiga wannan halin? Idda zun mata ya riga da ya wuce. Zan iya kashe wayata yanzu tun da ka san me Amadu ta mun? Bintu, yanzu kina da aure ko kun rabu?" Tamkai na gaba naka na watsa wayar tawa harara. Dan ban gane tambayar da yake min da ina da aure ko ban da shi ba. Idan ban da aure yana nufin dawowa zai rayuwata bayan yana tare da Amadu da ba wacce na tsana a rayuwata sama da ita. Bintu, kin shiru, dan Allah ki bani amsa. Kina da aure a yanzu ko babu? Tambayar ina da aure ko ban da aure ka kira ka mun? Ko tambaya ka ce za ka min akan abin da ya haɗa ni da matarka Amatu? I'm so sorry for all I caused you, Bintu. Ban sani ba, rashin sani ya fi dare duhu. Kai ki ga laifina. Rashin sani ya saka na aure Amatu. Da a ce din na san haka wallahi ko a kafa aka ɗaura min ita ba zan taɓa auren ta ba. Daga ni ake mun tafka kuskuren da nake ganin ina cikin ƙaddaran ba mu isa mu guje masa ba. Yau da a ce duk kin faɗa min a kaina zaki je ki auren, Bintu, da na hana ki. Asfa kina so na zaki iya jure ki zauna da ni a kowane hali. Ni kuma da a ce ban hau dokin zuciya ba na saurare ki. Da kila duk ba a kai ga haka. Hawai na aure Amatun da ban san fuska biyu gare ta ba na aure ta. Biggest mistake da ni a rayuwata shine auren Amatu, Bintu. Iskoki, Allah ya baku zaman lafiya. Zan iya kashe wayata yanzu? Bintu, kina da aure? Ya ƙara jefa min tambaya, inda na kashe wayar kawai na ajiye, dan ji ne zuciyata ta karye. Hamud na son tayar min da hankali ta hanyar taso da ƙaunarsa da nake addu'a kullum Allah ya cire min. Auren Amadu da ya cire min duk wata sha'awar auren Hamud, balle har ne rayuwa da shi. Text Nasir ya shigo ya saka na buɗe message ɗin. Kaucewa tambayar da yake yasa na gane amsar tambayata. Bintu, baki da miji. Bintu, baki da miji sama da ni insha Allah. A yau duk wani ɗauri da nauyin da nake ji a kirjina ya warware. You deserve that love and happiness. We are meant for each other. Ƙulla kawai ke zubo min, na karanta message ɗin ya kai so huɗu. Ba zan iya fasalta yadda na ji a raina ba. Ni ba farin ciki nake ji ba, ni ba bakin ciki ba. Kawai dai na san conversation ɗin da muka yi ya sa ni jin wani irin sanyi tare da tuna min memories ɗina da shi. A maka da na tuna a yanzu ita ce matsayin matarsa ya saka take na ji zuciyata ta fara min zafi, haɗe da jin haushin Hamud ɗin. Tsaki ne ta yi ni kaɗai ina maganar zuci. Akan duk maganar damu da yayi yana so na, ƙarya ne. Da yana so na ba zai iya auren ƙawata ba. Ban sani ba ko kishi ya saka nake so na so kaina da yawa. Dan ni ma na san ila yadda nake ji haka yake ji a lokacin da na aure Alhaji Yahaya. Sakari ga sanyin da na tsiri dan ya ɗauke min hankali daga tunanin da nake yi na ci gaba. Dan tun ina secondary na iya shi sosai, kawai bana mai da hankali ne. Har rigunan sanyi ina haɗawa. Hamud. Ya fi awa ɗaya a kwance bayan wayar da ya da Bintu. Daga lokacin da ta ce ita ce ta fara ba da 100,000 da ya fara riƙewa a dunkule a rayuwarsa, ya ji kansa ya masifar sara masa.
Har gobe bai manta wannan bawan Allah da ya masa wannan kyautar ba. Dan a lokacin yana kan tsananin buƙata. Ashe Bintu ce ta ba da kuɗin aka bashi? Ya kasa yadda akan shi ta je ta yi auren da ta yi. Wani da a ce ya tsaya ya saurare ta, da ba zai taɓa barinta ta yi auren don ta sama musu kuɗin da Amatu ta ɓoye saboda rashin imani ba. A ce Amatu za ta iya wannan zaluncin? Bintu ta bata sako ta faɗa masa, ba ta faɗa masa ba? Bintu ta ɗauki maƙudan kuɗi ta bata akan ta bashi, amma Amatu ta riƙe ba tare ta bari kowa ya sani ba? Kinan da bai aure ta ba ma ba mai taɓa sanin Bintu ta bata irin wannan kuɗin. Don iyayenta su kansu ba san da kuɗin Bintun a wajenta ba. Haka ma Amatu za ta iya riƙe irin wannan kuɗin ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Ko shi da a ce ma lokacin bata ɓoye ba, ta bashi, ba zai taɓa iya karɓa ba. Don ba abin da ya fi masa Bintu. Ko me za a bashi ita ɗin yake so. Hakika Amatu ta mazarci duk tunaninsa, ba abin da ya tsaya masa a rai, sama da yadda suka taso da ƙawancensu. Ko a mafarki bai kawo Amatu za ta iya wa Bintu irin wannan zaluncin ba. Rashin sanin wace Amatun da yawa bargurbin yadda ba ruwanta da kwaɗayin abin duniya, ya saka shi zuwa auren Amatu da yanzu yake tunanin irin ciwon da Bintu ta ji a lokacin da ya aure ta. Gashi ta sacrifice abubuwa da yawa da shi bai ma san ta yi ba. Sosai yake jin wani irin tausayi da ƙaunar Bintu na ratsa zuciyarsa. Duk wannan kuncin da ya daɗe yana ji, sai gashi tamkar narkewa yake, zuciyarsa na sanyi. Domin da ya je yana bin gefen fuskarsa ya saka ya kai hannu ya shafa, ashe hawa yake zubo masa ma bai sani ba. Ba zai iya fasalta yadda ya ji a ransa ba. Ko kaɗan bai ji kuɗin da Bintu ta bayar a bashi ya ɗaɗa shi da ƙasa. Kamar yadda sanin Bintu ba ta da aure, da dama can ba san shi ne ba ta yi ba. Ya fi komai yi masa daɗi. A yanzu ya ɗora ɗamara sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen auren Bintu. Kawai abin da a yanzu yake sa shi fargaba bai wuce yadda mahaifiyarsa za ta karɓi maganar ba. Dan ya san irin tsanar da ta yi wa Bintu. Mahaifiyarsa ba ta iya san abu ba, haka zalika ba ta iya ƙin abu ba. Ya san sai an yi da gaske ma za ta yarda da duk abin da Amatun ta yi wa Bintun. Sai ya yi da gaske za ta yarda ya auri Bintun, da aurenta kawai zai yi shi ma ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dan Bintu ta sha wahala akan soyayyarsa, ta sha wahala a wajen muguwar ƙawa mai fuska biyu. Iya cutar ma da ta yi wa Bintun bai ishe ta ba, sai da ta haɗa da mata sharra a wajen Alhaji Haya. Ya daɗe bai ga iblishin mace irin Amatu ba. Da yana so sai ya bi komai a hankali kafin ya fito a Amatu a mutum, amma yanzu ba zai iya tsayawa ɓata lokaci ba. Ba wani evidence kuma da yake buƙata akan Amatu. A ranar bai koma gida ba, a gidan da kamfani suka bashi ya kwana, Amatu ko sai kiransa take tana masa text. Har da hotunan girkunan da ta masa, ta tura masa ta WhatsApp. Inda ya ji tamkar ya ja mota sai tafi gidan, yi mata kaca-kaca ya sauwaƙe mata. Dan sosai yake jin tsanarta da irin batulcin cin amana da zalunci da ta yi wa Bintu. Biyar baya buƙata a cikin kuɗin, amma sai ya karɓe wa Bintu kuɗin ta ya maida mata. Washe gari aikin da yake da shi ya saka bai tafi gida ba, sai da ya taso daga wajen aiki. Har lokacin bai ɗauki wayar Ahmadu da hatta kira Ammi a waya ta ɗaga mata hankali akan bai koma gida ba, kuma baya ɗaukar wayarta. Sai ciwo Ammi ya baya garin ne, shi ya saka bai koma gida a jiya ba, yanzu zai dawo. Ammi ko ta rufe shi da faɗan ɗagawa Ahmadu hankali da yayi. Wajen tare ya nufi gidan shi, wannan karan bai canza kayan da ya saba canzawa na gyaran mota ba. Da dressing ɗin da yake zuwa aiki ya nufi gidansa. Yana zuwa ya amfani da makullin wajensa ya buɗe ƙofar ya shiga cikin gidan. Gidan fes yake kamar kullum, ba kuwa a falon sai abincin da ta ajiye a tsakiyar kafet. Daga can ɗakin da yake jin tashin muryarta da alama waya take yi. Inda Amadu ya nufi ɗakin, yana zuwa bakin ƙofar ya tsaya yana jin wayar da take. Ahmad, ka san Allah ba zan taɓa yadda ba sai na kulle shi. Ta yaya zai ce wai an sace min mashin ma, kuma ya ce min ya kira ya faɗa min. Shi kansa Rabi'u yanzu kwana biyu bai turo min kuɗi na ba. Me suke nufi da ni ne? Mai gidana kuma? Ban gane an faɗa wa mai gidana ba. Hamud daga labulen ya shiga ɗakin, inda Ahmad ta saki waya cikin tashin hankali, wani irin tsoro na ɗan shigar ta. Hamud ko ya shiga ciki, ya jingina da jikin madubi yana. Wallahi na manta shaf ban faɗa miki ba lokacin da yake kwanta a asibiti. Ya haya mashin wani ya kira waya ya ce na faɗa miki barayi ne suka sace miki mashin ɗin. Ya ce na baki haƙuri. Rabi'u mashin tu kuma ya ce na faɗa miki yayi gyaran mashin. Ina ga ya turo miki ko 13,000 ne? Wallahi mantawa ne ban faɗa miki ba. Irin jarin da Sajiya suka baki kika iya siyan mashin da kuɗaɗe a account ɗinki, ya saka yanzu na ƙara biyawa ta gidanku. Ni wa iyayenki godiyar jarin miliyan 17 da suka baki. Sajiya sun yi bala'in ƙoƙari. Kawai abin da ya dan bani mamaki kamar bata san ma da maganar jarin da nake mata godiya akai ba. Hamud ya ƙara shi cikin sakin murmushi, idansa akan Ahmadu da ta yi mutuwar zaune. Daga inda yake tsaye na iya jin bugun ƙirjinta. Ba lokacin zafi ba ne, dan za a iya cewa lokacin sanyi ne. Sai ga gumi na tsatsafo mata. Hamud ko ya gyara tsayuwarsa yana ci gaba da kallanta, kamar yadda ita ma ta kasa ɗauke idanta a kansa. Ahmadu ko shauƙin kuɗin da ya faɗa da Binta ta bata, ya saka ta ji wani irin faɗuwar gaban da bata taɓa jin irinsa ba. Duk kuɗin da ke cikin akawun ɗinta ba su fi miliyan 7 da ɗaruruwa ba. Ko da dubu ta ba zai samu wannan adadin kuɗin da ya kira mata ba a yanzu.
Amma tunda ko ya kira kuɗin da Binta ta bata, hakan na nufin asirinta ya tona a wajensa kenan. Hakan na nufin Binta ta same shi ta masa magana kenan. Batun ƙarya ko wani magana da za ta kare kanta da shi ya ƙare. Sai yanzu ta gane kallon ta kawai Hamud yake yi, ya san duk abin da take yi. Wato godiyar da yawa Hajiya Amina nan da biye mata. Wa ya sani daga faɗan da ta yi da Bintu ya samu magana da Bintu ta faɗa masa komai. Ko kaɗan bata kawo asirinta zai tona a wajensa a gurgusa ba. Burin da a yanzu da ta kamu da ƙaunarsa, ta fara ɗan fito masa da kuɗin, a gaba sai ta fito ta faɗa masa gaskiya. Sai gashi duk bata samu nasarar yin kuɗi a ciki ba, asirinta ya tono, da take ganin a yanzu Hamud ba zai ƙara yadda da ita ba. Bata ma san kallon da yake mata ba a yanzu. Inda jikinta ke rawa da bugun da ƙirjinta ke yi, ya saka ta yi ƙasa da kanta, tana jin tamkar ƙasa ta buɗe ta shige ciki, saboda nauyi da kunyar da ta ji ta rufe ta. Tashin hankalin da bata san ma yadda za ta kare kanta ko ta ɗan wanke kanta akan shine dalilin da ya saka ta riƙe kuɗin ba tare da ta ba shi ba. Bata san kalar binciken da ya da har ya kai shi ga amsa wayar Yahaya da Rabi'u ba. Bata san me suka faɗa masa ba. Hannunta kawai take murzawa kamar ta nitse a ƙasa. Tana jin idan Hamud a kanta. Ganin bashi niyyar magana ya saka ta ɗan ɗago da kanta. Ta ga still ita yake kallo da idansa da suka ne zuwa ja. Hauni jijiyoyi ne suka fito masa a goshinsa. In fact, bata taɓa ganin sa a irin wannan halin ba. Me da kanta ta yi ƙasa? Ta zamo daga kan gadon da take zaune cikin rawar murya ta fara magana tana, "Hamud, ban san ta yadda zan maka bayani ba, ban san ta ina zan fara ba. Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi ka yafe min, wallahi ba da niyyar cinye kuɗin nan. A gaba ina da niyyar na fito na faɗa ma gaskiya." Gaskiyar me kenan, Amatu? Kina da niyyar faɗa min cewa Binta ta aiko ki wajena? Akan ki faɗa min na jira ta za ta dawo gare ni? Kina da niyyar faɗa min Binta saboda ni ta je ta yi auren da ta yi? Kina da niyyar faɗa min cewa Binta ta baki maƙudan kuɗi har miliyan 17 ki bani amma kika riƙe a wajen ki? Hamud, na yi kuskure, ban san me ya kaina ba ne haka. Amma wallahi ina da niyyar faɗa ma. Amatu, dama haka kike? Ke fa nake kawo kuka na nake faɗa miki abin da Binta da min. Me yasa baki taɓa faɗa min ba? Me Binta ta miki a duniyan nan da ta cancanci irin wannan zaluncin daga wajenki? Har a ce kin san manufar da ya saka ta yi aure? Kuma ki ji ina cewa na barta da Allah, amma ki kasa fitowa ki faɗa min, Amatu. Ka ki saurara ta ne, Hamud, amma na so na faɗa maka. A yaushe kika so faɗa min? Yaushe? Yanzu ajiye batun kuɗin a gefe. Me saka baki faɗa min saƙon da ta baki akan na jira ta ba? Mantawa kai, Hamud, a lokacin da na kira ka a waya ina so na faɗa maka. Rufi ne kai da faɗa ka ce za ma ka kashe wayarka idan ina maka zancen ta. Wata lokacin na ce ma tana son ka, na san za ta dawo gare ka. Amma dai baki faɗa min ba. Wai ko da macen kina da wani ƙudurin a ranki? Ba kiya suna da ita tare shi ya saka kika yi abin da kika yi. Ba ko ɗaya, Hamud, kawai ka yadda ban san me ya rufe baki na ban faɗa maka ba. To kuɗin da ta baki ki bani, me saka kika riƙe baki bani ba? Hamud, duk da ni ba budurwarka bace, wallahi na san halinka. A lokacin ma ko sunanta baka so ka ji an kira. Ina ga na ce maka ta bani kuɗi na baka, wallahi sanin baka ka karɓa ba ya saka ni riƙe kuɗin. Dan na san idan na maida mata karɓa za ta yi. Ni kuma ina ganin tunda tana auren mai kuɗi har za ta iya cire irin wannan kuɗin. To dan na riƙe na ɗan juya ba zai rage komai a arzikinta ba. Tunda barauniya ce ke ba, dole ya zama ba laifi ba a wajenki. Da kuma ta tambaye kika ce mata kin bani na karɓi kuɗin. Sai kika sa take min kallon wanda ya ci amanarta, na karɓi kuɗin da kuma na zo na aure ki, Ahmadu. Mistake ɗin da ni kenan, Hamud, ka gafarce ni. Alhamdulillah, to yanzu kai gida, na za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 23. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.